Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah. Ba wata alƙarya ko a ce ita, duk ƙarfinta, duk shekarunta, duk zaluncinta ko adalcinta, musulma ce ko ba ta musulma ba, illa nahnu muhlikuha, Allah ce sai mu ne za mu hallaka ta, mu gausar da ita, ta gushe a neme ta a rasa, imma ta hanyar mutuwa ko ta rashin lafiya ko shekaru. An mu'adhibuha azaban shadidan, in suka zalunci Allah ya ɗanɗana musu walalan azaba. Ba wata al'umma da ta rayu shekara 1000 tana nan, shekara 100 tana nan, sai kaga canji. To haka maganar wata ƙasa za ta gama da wata ƙasa ko za ta ga ƙarshenta abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya hallaka azzalima. Allah kan maganin azzalumai. Aibati fillah, hakika musulunci bai yaɗu da ƙarfin takobi ba, bai yaɗu da tirsasawa ba, cewa kai la ikraha fid din, no compulsion in religion, babu tilas addini, la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Ƙarya ta bayyana, gaskiya ta bayyana, sai mutum ya zaɓi abin da yake so. Al'ummar musulunci ba taɓa zuwa ta samu gari ta daidaita su buga baki ɗaya, ta gusar da ƙabila kaza, ta gusar da addini kaza, ba a taɓa yi ba. Inda an taɓa yi, Lebanon ba ka sami Kirista ba, Misir ba ka sami Kirista, tuni za a gama da su a fille musu wuya. Kai garin Andalus, Spain da Portugal yanzu shine Andalus a da, da wallahi ba su dawo ba, inda musulmi suna kakkashe addinai, suna kakkashe mutane. Amma ba a san mu da haka ba. An san mu da musulunci da zaman lafiya, shine al-Islam. An san mu da adalci, ba wani addini a duniya mai adalci kamar addinin musulunci, wanda yake kulawa da addininka kowane iri ne, ya baka dama kai addininka a inda ya dace ka yi. A inda ya dace ka yi. Addinin musulunci ne kada addinin da ya yadu kalmarsa za ta sa ka zaman lafiya da kwanciyar hankali da tunanin cewa lallai wannan addini ba wani addini ya dace ka bauta Allah da shi in ba shi ba. Haka wannan addini ya yadu har ya zo ƙasar da ake da suna Biladu Sudan, ƙasar baƙaƙe, bitahdid specifically Nigeria. A yanzu ɗan Nigeria suka karɓi addinin musulunci, ba musu dole ba, ba sa musu wuƙa ba ko takobi ko a sa musu bom. Halin musulunci, al'adarsa, mu'amalarsa ta musu da ya su karɓe shi. Yasa da yadda za a yi, duk tsoron da za a bamu, duk wukar da za a sa, ba bom ba, ba nukiliya ba, ba bom ɗin ƙare dangi ba, ba dangi ba, ko duniya da zai ƙare ma gaba ki ɗaya, ba za a ba mu tsoro ba. Muna tare da Allah, muna tare da Muhammad Rasulullah, muna tare da wannan addinin musulunci. Ba ma tsoron kowa, sai Allah muke tsoro. Rayuwar mu tana wajen Allah. Ba mai azurtawa, ba mai ba da lafiya, ba mai ba da rayuwa, ba mai ba da arziki, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaushe aka yi America? Yaushe aka yi 'yan America? Yaushe suka zo? Shekarar su nawa a duniya? Kafin su an samu wanda suka rayu, suka yi zaluncin da America ba ta yi ba, kuma suna ina yanzu? Suna ina yanzu? Ina Fir'auna? Ina Hamana? Ina Qaruna? Wanda shi mukullansa kadai da tanu'u bil usba uli quwwa, mazaje ne malam 40 katta suke ɗaukar mukullin taskar arzikinsa saboda yawan. Allah ce fa khasabna bihi wa bidahil ard. Allah ya sa ƙasa ta kisfar da shi da dukiyar gabaki ɗaya. Har yanzu aljanu ba su samu dukiyar ba, ba aljanu ba mutanen su. To haka me za a ba mu tsaro da shi? Kwanan nan muke jin wani labari ya bazu, shugaban America yana da cewa Nigeria suna kashe Kiristoci, kisan ma na wulakanci a ƙarar da Kiristoci. Ba haka ba, al'adan bace wallahi, ba haka. Musulunci da ya zo ƙasa Hausa ya bar maguzawa, da sai sarakunan su bi su su kakkace su, ku shiga musulunci ko kuma shikenan. Ba ya musu haka ba. Nasarar da ya sa mutanen Ingila suka samu nasara a Nigeria wajen rarraba mu a yanzu, aka samu garuruwa irin su Zangon Kataf, aka samu garuruwa irin su Jos, suke mana abin da suka dama na zalunci da kashe yan uwan mu Fulani. Me yake ja wannan? Ai saboda da mun nuna wannan hali na ƙare dangi, da turawan ba same su ba, da tuni mun hallaka su, ko zan musulmi suna so ko ba sa so, amma muka bar musu su suka zama taki, suka yi abin da suke so. Sannan bai tsaya a nan ba, ya ce Najeriya ya sata a cikin tsarin CPC, Countries of Particular Concern.
Ƙasashen da ake ba su kulawa ta musamman, aka sa musu red light, jan fenti. Wannan ba akan farau ba. Mu sauraka ba mu tsorata da abin da aka yi ba. Mun san muna tare da Allah, mun san zaluntar mu aka yi. To da duk wanda aka zalunce shi, Allah ya tare da shi. Amma akwai dalilai da suka jawo wanda masu magana suna magana, masu tunani suna tunani akan cewa akwai dalilai da suka jawo America ta haka. Daga ciki mun ga yadda America ta yi ɓanna a ƙasashe kala-kala. Ita musuluncin nan ba bai dame ta ba. Inda maganar nasara ce, kamata ta sa wannan CPC din a ina? A Isra'ila. Kiristoci nawa aka kashe a garin Gaza? Cocina nawa aka ruguza a garin Gaza? Donald Trump ya magana a kai? Bai magana a kai ba. Kiristocin ba sun magana ba, an kashe yan wansu, me yasa ba a samu CPC ba? Ashe da gangan ne, akwai wani dalili daban a ƙasa. Li hajatin fi nafsi Yaquba qadaha, wata matsala ce ta daban. Tabbas idan muka duba irin wannan dalilai, za mu ga cewa haibati fillah, America ba ta son musulunci ya a ko'ina. Mun ga yadda mana a Afghanistan, yadda ya a Iraq. In ka ji zaluncin da sojin America suka wa 'yan Iraq Larabawa, su tuɓe su zindir, suna wasa da al'aurarsu, suna musu mata su hau jikinsu, mazan su hau, ba abin da ba a yi ba, an ɗauki hoto, kowa ya sani. Me aka yi? Ba abin da aka. To ga zalunci ne kan zalunci. Ba ta da zai azzalimi zo ya adalci, wanda ba ɗabi'arsa ba ce, bai sa daga adalci ba. Sannan American nan, Allah na tuba, mai ta rasa, mai take buƙata? Ba abin ta rasa. Ta bi kowa kuɗi, ta bi kowa makamai, amma me yasa kika sa idanki akan ƙananan ƙasashe sai kin shiga ciki dole? Ɗaukin dalilin da suke cewa tana so ta shiga Nigeria, an kore ta a ƙasar Niger. A dolen dolen ta fita, ba da za ta. Su riƙe samu madadi. Ya za a ta shigo Nigeria? For many years take so shiga cikin Nigeria, amma ba ta samu dama ba. To sai a ba mu tsoro, shugabannin mu tsorata, za a hana ku zuwa visa zuwa America. To ni hanya America ma ban santa ba. Su ne wanda suka aje daloli, in ba zai America ba hanta cikin suke kadawa. Muna mu da America, mun maka muka tafi da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwan mu da America, mu mi gabas sun yamma, kaje inda abin ya lalace. Su ne hankalin su ke tashi in ba zai America ba. Sun saci kuɗin Nigeria su kai su aje musu. To me dan an hana ka visa zuwa? Me nan an ce baka shiga America ba, sai me kuma? To ake so a ba su tsoro dan su haƙura, su tsorata, sannan kuma su ba America damar zama ta zauna a Nigeria. Daga cikin irin dalilai a hibbati fillah take cewa refinery ta Dangote, ba a taɓa tsammanin Dangote zai wannan ba. Da Turawa sun san zai wannan, da tuni sun taɗe ƙafarsa, amma Allah ya fi ƙarfinsu. Ya Allah ya fi ƙarfinsu. Yanzu idan ya ƙara extension ɗin da zai ƙara, ƙarin da zai yi, za ta zama ita ce refinery mafi girma a duniya gaba ɗaya. America ba ta so wannan lamari ba. So take duk lokacin da aka ɗauko ɗanyen fetur a kai musu a taci, sannan a kawo mana, kullum mun zama bayan su. Da sace alkhairan, da sace abin da yake ciki, sannan a ba mu ragowar. To wannan rufa ne da roƙon Allah, taimakon Allah tabaraka wa ta'ala ya toshe wannan kafa. Sannan za mu samu energy mai ƙarfi wanda za mu zama muna kankan da manyan ƙasashe masu energy. Ba a son wannan. To yake yadda aka yi slavery muka zama bayi, a ta zama bayi bayi na Turawa. Daga cikin dalilai a hibbati fillah wanda ake ganin shi yasa America take so shiga Nigeria, arzikin da muke da shi, Allah ya binne arziki mai ɗimbin yawa a ƙasar Nigeria. Sun fi mu sanin sa, mu da muke da ƙasar ba mu sani ba. Ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani, amma babu ido bata gani ba. Allah shirye mu. Sun gano, sun san guraren. Yanzu inda za a ba su dama su go Nigeria, sun san strategic place ɗin da za su je su tsaya. Kuma wannan albarkacin wajen sai da Allah yi. Muna bacci ya su dan kwashewa. Allah mana maganin sharrin su. Ai ba tafi akwai dalilai da yawa. Amma wata ce America. Kafin ka san mutum, kai hulɗa da shi, ya kamata ka san wane shi na hakika. America ƙasa ce ta capitalism. Su wanda an ba kowa ‘yanci tara kuɗinsa, amma kuɗi shi na idansu. Da Larabci ka ce ra'asu mali, ra'asu maliya, kaina ita ce dukiyata, yadda suke faɗa.
Kawai kuɗi ne, ka tara kuɗi shi in baka da kuɗi kai ba kowa ba ne. Matsayinka shine kuɗinka, shine darajarka. Sannan suna magana akan demokuraɗiyya, amma demokuraɗiyyar yadda suke so haka take yi, ba yadda demokuraɗiyyar aka zana ta ba a zane. Inda ba da haka ba su da yanci da shiga cikin harkar Najeriya, kowa da ƙasarsa, muna da sovereignty namu, muna da hakki da mulkin mu, bai kamata su shiga cikin tsarin mu ba. Doka ta ba mu dama mu yi abin da ya dace. To amma saboda demokuraɗiyyar ma yadda aka dama ake, ana tsoro-tsoro, shi yasa ake ba ta dama take abin da ta ga dama, ta zama ɗan sandan duniya, sai ita ce alƙali akan al'amuran duniya. Ahibati fillah, bawon Allah Dr. Aidul Qarni ya je America, Balarabe ne, bai iya turanci ba, amma da ya je America ya karanta su, yake bayanin yadda ya ga America, yadda turawa suke, ya waƙe sai yake cewa yaqulu aidun huwa al-qarni, ya ce Aidul Qarni yake cewa Ahmadu hamdan lillahi kullallahi, ina gode wa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai da amincin Allah tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fi qaryatin afkaruha manqusa ko baldatin, wani garin da yake tunaninta duk a kife yake, abin da suke hange a lalace, yuqaddisuna alkalba wal khinzira, suna kaddasa suna mutunta kare da alhanzir. Akan kare sai kai mutum kurkuku shekara 20 ko 30. Na'am, kare halitta Ubangiji ce, amma dabba ce bata kai matsayin dan adam ba. Wa yubsiruna ghayrahum haqira, suna ga duk wanda ba dan America ba wulakantacce ne, suna raina kowa. Nan mun ji bayanin da Donald Trump, wata ƴar ƙasar ina ce ta tambaye shi, ƴar Faransa, ya ji turancin ya fahimta, yana bai gane ba, to da bata yi turanci irin nasa ba. Duk wanda ba dan America ba kowa ba ne shi. Haka suke. La ya'rifuna Allah bi tarfi sa'a, ba san Allah ba, kwata ba san Allah ba. Walam yas'idu liqiyami sa'a, ban shirya tashin alkiyama ba. Ba abin da suka iya illa jiddun, ƙoƙari na aiki tun daga 7 zuwa 7 ko 6 zuwa 6, haka suke aiki. Da wasanni, da shaye-shaye, da waƙe-waƙe, rayuwar su kenan. Afwan. Yake cewa minhum akhadna al'uda was-sijara, daga wajen tura aka ɗauki garaya, jita, irin jitan nan tasu, da taba, su suka kama taba, aka san taba. Amma abin takeici, al'ummar musulmi sun ɗauki garaya suna bugawa, sun ɗauki taba suna busawa. Walam ya'rifu kaifa yuntiju siyara, mun kasa yin mota. Istayqadhu bil jiddi yawm nimna, ya ce sun farka da ƙoƙarin aiki da gina. Kaje ka ga skyscrapers na New York, tun yaushe aka gina su. Sun farka daga baccin su, mu lokacin da muke bacci, lokacin da muka farka sun je wata. Yace wa balaghul fuda yawma qumna, ran da muka tashi suka je wata. Sun yi banna, sun yi banna, sun yi banna kala kala. To amma sai suka zo da tsari wanda za su ja hankalin mutanenmu. Aka buɗe NGOs kala kala, aka sanya mutanenmu, duk labaranmu sun sani, matsalolinmu sun sani, sun faɗa nan garin ma suke amfani da mu a bisa wannan. A yi bati fillah, a gurguje kan na tsaya, akwai wasu abubuwa da muke fama da su a wannan lokaci. Ni zan iya cewa a fahimta ta, Najeriya ba taɓa samun kanta ba a halayya, a yanayi mafi haɗari kamar yanzu tun da aka sami yanci. Matsala ta farko, waɗannan kiristoci almurtazaka wanda ake ba su kuɗaɗe suke suna zagin musulmi a Najeriya, suna cira mana ƙarerai a ƙasar Turai, sun yawa, ya kamata a yi maganin su. Tuntuni ake wannan cases ɗin, amma ake barin su sai su zage man ƙasar Turai, su dawo ƙasar su zauna su rayu, a ba su daloli su gina coci-coci. Matsala ta biyu, wannan rikici na America da babu shi, yanzu gashi Allah kawo shi. Sun ba da proposal guda uku, imma su aiko wanda manyan-manyan jirage a sa su a teku su dinga harbo makaman ƙara dangi, suna kakkashe mutanen da ba san hawa ba san sauka ba, ko kuma su dinga aiko da jiragen na wanda ba matuki, yana binciken mutane, yana duba wanda ya dace ya harbe shi, wanda bai dace ba ya faɗa kansa. Ko kuma a yi na ƙarshe a ba su fili a haɗa sojinmu da sojinsu, duk wanda suka tsana su kama shi sai a saka shi, sai a ce wani ya ɓata, Alhaji wani ya ɓata, Malam Ustazu wani ya ɓata.
In ya bata kuma ya bata bat, sai da Allah yi. Suna nan suna batar da mutanenmu da mutanen arzikinmu, da sun ga mutum yana da potentiality a jikinsa sai su batar da shi bat, yana da kishin addini sai su batar da shi, sai da madangwata na uku ba na biyu ba sai su batar da shi. Suna batar da dukiyarmu da abin da muka gada. To wayannan musiba ce. Musiba ta uku, ahibati fillah, mutane suke tara su Hausawa ne, suna zagin Fulani. Akwai mace tsakanin Hausawa da Fulani kaza kaza kaza. Za ga mafi yawan su ba su da kishin addini, musamman addinin musulunci ba. Suna zagin Usman bin Fodi, suna cewa yayi amfani ne dan ya ƙwace ƙasa Hausa, ya ƙwace mulkin ƙasa Hausa. Wannan makirci ne shari, Turawa ne suke ba su kuɗi suke wannan lamari dan a raba kan Najeriya, a samu Najeriya cikin yanayi na yaƙi, ka kashe ni na kashe ka, wal yazu billah. Abu na gaba, mun ga yadda ake zuwa riga Fulani a ƙona musu kaya. Na gwamnati Fulatani yana hauka saboda ya ɓoye kuɗinsa wajen miliyan 5 aka ƙone wajen. Ya dinga bori yana faɗa kan tokar da aka ƙona kuɗaɗen nasa. Kuma da gaske ne. Wasu kuma a Niger aka kora shanunsu, aka kakkace ƴan wansu. Ku suwaye suke yi? Ƙabilun wajen. Sannan ga Fulani su kuma suna kama mutane suna neman ransu. Rikici ta ko'ina, so ake garin ya hargitse. Ka kashe na kashe ka shikenan, bacin mun mutu so su kwashe dukiyar gaba ki su kwashe alherin Najeriya. Allah kiyaye. Wa ya aballah, Allah ya kiya illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafiruna wal mushrikun. Sannan abin takeici, ayyubati fillah, abin da ke muke fama da shi a wannan ƙasa musamman Kano, rikicin Ahlus sunna da sufaye. Matsalar da take buƙatar ka kawo littafi, ba molan kawo ba yawan surutu ba ne. Ka kawo hujjarka a littafi shikenan. Baka da littafi ishiru. Amma abin san rai da san zuciya ya shiga ciki. An buɗe ƙofar da wallahi za ta iya shafa kowa, ba ta basu ba, ba ta ba mu ba. Wanda kuma ba alkhairi ba ne, ba mafita bace. Duk malamin da ya faɗo ta magana ba a tsaya an ji ra'ayinsa ba, ko a kotu aka tambaye ka me kace, kace ga abin da kake nufi, sai a baka, sai a baka, ba yadda za a yi. To amma su ba su yadda ba, dole sai an hukunta mutum a wulaƙanta malami akan abin da suke ganin shi ne daidai. To wallahi wannan musiba ce da bala'i. Ga matsalar ƴan tatsi ne masu ruguza ma musuluncin gabaki ɗaya. Su kai Qur'ani suka sani, sallar su daban, azumin su daban, ba da zakar su daban, komai nasu daban. Wasu ce su musulmi ne. Ya za a yi haka? Kau kura da fatar dan akuya ta ce ita ma dan akuya ce, tafiya ba ta yiwu ba. A haibati fillah. Sannan ga mutanen da muke fama da su, ƴan daba, ƴan daba a garinmu, dan unguwata, wani ƙanina, wani ƙanin abokina, mutanenmu ne masu sace waya. Abin kullun ƙaruwa yake, abin kullun ƙaruwa yake. Ya za a yi maganin wannan? Sannan ga matasanmu da 'yan matanmu da suka nisata ga barin wato jin ilimin addini da kishin addini. Kullum ƙoƙarin haddace waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da style na Turawa. Babu addini sai san kiɗa, sai san harka da shaye-shaye. Wa'annan su ne za su ce la ilaha illallah sallam. Su ne dan America ta zo za su kare addinin Allah, su kare iyayensu. Kowa jakinsa zai hau ya tafi ina, ya yi Nijar ya gudu. Wanda addini bai dame su ba, kishin kansu bai dame su ba, ba su da future. Ko mu muka basu. Wannan bala'in yayi yawa. Najeriya ba taɓa samun kanta a yanayin irin na tashi hankali kamar wannan lokacin ba. Dole ya wajaba a hibbati fillah, mu koma ga Allah gabaki ɗaya. Mu koma ga Allah. Mu dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fitina ta ko ina, fitina ta ko ina, a gidana, a waje, a makwabta. Kai kana fita a wani layin kana ganin wani yaron, ka san cewa yaron nan ba dan unguwan nan ba ne, ya zo ya banna ne, amma sai ka wuce gaban shi kuma ka tafi ka ji an ce ya bannar. Wal yazu billah. Wallahi in ba mu gyara ba, ba mu zama ƴan sannan kawukan mu ba, abun ba zai kyau ba. Nan Venezuela suka sa mutanen su cewa kowanne akwai masa bindiga don yaƙi America. Ba a fata haka ya kasance a Nigeria, ba a fata, Allah kiyaye. To amma yanzu nan a cikin mu akwai wanda ba yanka ragon sallah saboda bai iya yankawa ba. Wukar yanka rago a gida ta kirki ba mu da ita. Wani jihadi zaka to? Ba ma kiyamul laili, ba ma yawan azumi, ba ma yawan sadaka, ba ma yawan tilawa alqur'ani, sai kaɗan. Mu ne hirar duniya, mu ne gyare-gyare, mu ne ba a daidai ba, mu ne ba a kaza ba. To shi za mu taimaki addinin Allah, to shi za mu kare ƴaƴanmu da jikokinmu. Yaushe jikokinmu za su ce Allah ji kan kakawa ne, sun jajirce sun kare Najeriya? Yaushe za a yi wannan? Ahibati fillah, a ƙarshe kada ɗauki lokacinmu, wallahi wajen mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Za mu yi addu'a a cikin sallah insha Allah.
Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.